Idan shekara ma ya zo ƙarshe, mu ma'aikata mun akwai volunteer da muke yi na wanda ana free surgery, ana ma mutane har kaciya ma mun.
Sosai kuwa, tunda dole sai mun jira dakta ya rubuta mana magani, sannan kuma mu zo mu ba su.
Ni'mati rabbika fa haddis. Dukkan wata ni'ima wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama, ya ce ka ba da labarinta.
Akwai ɗaliban da ba sa ra'ayin karatu, amma tilasta musu aka zo ka yi to wannan.
Mu dai abin da ya bayyana mana nasarar muke gani, saboda kawo yanzu mun yaye ɗalibai wanda suka iya karatun Alƙur'ani da yawa wasu.
Matsalan da muke fuskanta da yaran dai littattafai. So dai.
Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago. Masu iya magana kan ce dai himma ba ta garago. Bisa al'ada dai shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke tattaunawa da manyan kamfanoni gami da ƙanana. Zalika kuma yana hira da 'yan kasuwa da masu sana'o'in hannu manya da ƙanana. Bugu da ƙari, shirin Himma Ba Ta Garago yana tattaunawa da mutanen da suka yi gwagwarmaya a rayuwa. Wannan shirin yana zuwa a tashar Tawada HTV da ke YouTube channel ko kuma a shafinsu na Facebook, wato Tawada Hausa Daily. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka: 09036440305. A wannan lokaci dai wani abu da arewacin Najeriya ta rasa shine samun masu kishinta. Uwa uba shine waɗanda za su yi kishi ta fannin addinin, ta inda za a samu mutanen da za su dinga hidimtawa addinin Allah da ƙarfinsu da kuma da dukiyoyinsu. Kazalika za ka ga ba su tsaya nan ba, suna tallafawa addini ne da dukkanin gaɓoɓin jikinsu. Bayan taimakon addinin Allah da kuɗinsu da jinanansu, za ka ga kuma su ne kan gaba wajen yin da'awar Ubangiji. Sai dai dukkanin wa'innan ni'imomi fa ba kowa yake samu ba sai wanda Allah ya zaɓa. Na san masu kallo za su ce, ina ɗan mutan Badiko ne yake so ya kai mu? A nan dai za mu garzaya da ku ne cibiyar addinin Musulunci ta Alkausar, wato Alkausar Islamic Center and Development da ke Kinkinau cikin garin Kaduna a kuma tarayyar Najeriya. Cibiyar Musulunci ta Alkausar tana da makarantar hadda Alkur'ani mai tsarki da kuma Islamiyya da boko, bugu da ƙari. Tana da masallacin Juma'a har ma da makarantar School of Nurses. Zalika wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta gina katafaren asibiti da ake kira da asibitin Alkausar. Malam Muhammad Tanko Dalhat shine wanda ya kafa cibiyar Alkausar, na taimakawa 'ya'ya marayu da marasa ƙarfi ta fannoni daban-daban, kama daga abin da ya shafi taimako ta fuskar lafiya ta hanyar gudanar da tiyata kyauta da kuma ba da magunguna da marasa galihu lokaci zuwa lokaci. Ba da tallafin karatu da aka fi sanin shi da scholarship a harshen Nasara daga Najeriya har zuwa ƙasashen waje domin koyon aikin likita don taimakawa addinin Allah. Zalika wannan gidauniya na bada gudunmawa a fannin ilimi ta ɓangarori da dama, kama da karatun ƙananan yara marayu da kuma marasa galihu, wanda dukkaninsu suna yi ne kyauta. Bari mu ɗan tsahirta tare da numfasawa, domin ko yanzu kai tsaye za mu ji Muhammad Tanko Dalhat, wanda shine ya asasa cibiyar Alkausar. Wai shin me ya ja hankalin shi ya ga ya dace ya kafa cibiyar addinin Musulunci da ake kira Alkausar Islamic Center? Ya fara ne da yi wa Allah godiya. Ga abin da yake cewa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna ƙara salati da sallama ga fiyayyen halitta a Rasulina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma muna muku barka da zuwa wannan cibiya ta gudanarwa na addinin Musulunci wanda aka fi sani da Alkausar Center for Islamic Education and Development. Sunana Malam Muhammad Tanko Dalhat.
Matsayi.
Ni ne chairman na Board of Trustees na wannan cibiya.
To, meye maƙasudin kafa wannan cibiya ta Alkausar?
Gaskiya maƙasudin kafa wannan cibiya ta Alkausar kishi ne gaskiya na abokan zamanmu a Kiristoci, ya sa gaskiya muka ga cewa ya dace mu al'ummar musulmi mu yi kishi irin yadda 'yan uwa abokan zamanmu Kiristoci suka yi fintinkau suka tsere mana akan waɗansu ɓangarori na rayuwa wanda ya kamata mu ma mu yi koyi da su. Shi ya sa gaskiya muka ga cewa ya dace mu ma mu kafa wannan ƙungiya. Idan ka lura da wani shahararren asibiti na abokan zamanmu Kiristoci wanda ake ce ma St. Gerard, da yake Allah ya bani dama na yi aiki ta ɓangaren kuɗi a jihar Kaduna, sai na ga cewa har kusan taimako jiha take ba wannan asibiti saboda shi ma irin gudunmawa da yake ma al'ummar jihar Kaduna.
To, yaushe ne aka kafa wannan cibiya ta?
Wannan cibiya ta Alkausar an kafa ta a wajejen a shekarunmu 10 da kafuwa.
2013 kenan.
Wajen 2013.
To, tsawon lokacin da aka fara wannan abu, za a ce an fara cibiyar nan ne da wani sashi?
To, na farko da muka fara kafa wannan cibiya, to akwai abin da Bature ke cewa "charity begins at home", ko ba haka ba? Duka abin da za ka fara ya kamata ka fara nuna misali daga kai karan kanka. Mun fara da ajujuwa kamar guda uku zuwa huɗu a wannan makaranta. A lokacin Allah ya sa ina da iyali masu yawa, kuma da muka fara wannan makaranta ba za ta iya ɗaukan buƙatun gidana ba. Sai muka ga cewa to me ya kamata mu yi? Waɗannan ajujuwan nan ƙwaya uku da muke da su a wannan makaranta, to dukkan yaron da bai wuce ƙarfin waɗannan ajujuwan guda uku a wannan makaranta ba wanda muke da su, to wajibi ne mu ga cewa mun ɗauko shi daga dukkan inda yake karatu mun dawo da shi cikin wannan makaranta. Ta haka muka fara.
Daga nan kuma yaushe ne aka buɗe sashen asibiti?
A sashen asibiti, kamar yadda na ce, shi bai wuce shekara 4 ba da muka fara buɗe sashen asibiti. Kuma kishin da ya ɗauke mu na buɗe wannan ɓangare ɗin, ɓangaren asibiti, kamar yadda na ce, a dukkan wani mai kishi, akwai abokina an haifa masa 'yan biyu, aka rasa dukkan wani asibiti na musulmi da ma na gwamnati wanda za a kai a sa ma waɗannan yaran da yake bakwaini ne, za a sa musu oxygen. Aka rasa inda za a je a sa musu wannan abin ga. To dole dai can asibitin da ake ƙyama na St. Gerard, to can ne dai aka je aka kai waɗannan yaran. Kuma wani abun al'ajabi, ko da aka kai waɗannan yara waɗannan wurare ɗin, to sai ya kasance kusan za su yi wajejen wata sama da 2, to kuma kullum kuɗin da za a caja a duk rana kuɗi ne mai yawan gaske, wanda a matsayin shi na ƙaramin ma'aikaci ba zai iya ba. A dole dai kawai ya haƙura ya bar ma Allah, da mutuwa da rayuwa duka na Allah ne. To irin waɗannan abubuwa ɗin sai suka fara janyo hankalinmu akan cewa to yana da kyau al'ummar musulmi su samu cibiya fa irin nasu, ko da irin waɗannan abubuwan za ta kasance, ya kasance lallai lallai mun samu solution na irin wannan ƙalubale waɗanda al'ummar musulmi suke samu. Kuma a karo na biyu, ba sai na faɗi shi sunan wancan asibitin ba, wannan ya faru da ni, iyalina ta je haihuwa ɗaya daga cikin waɗannan mashahuran asibitocin. To a lokacin da take cikin wani hali, to abinka da ba asibiti wanda baka da iko a kan shi, to tana tsakanin mutuwa da rayuwa, amma kuma sai ga wani al'amari baƙo wanda ake mata talla ko za ta karɓi Yesu Kiristi a irin wannan lokaci. To kaga dukkan wani musulmi mai kishi, to kaga wannan abun dole ya taɓa zuciyanka, kaga cewa in Allah ya baka dama a rayuwa, to wajibi ne kai ma kaga cewa irin wannan abin da ya faru ba gare ka ba ma, da sauran 'yan uwanka al'umma bai kasance ba.
Barista Mustapha Ɗahir Isa shine shugaban kula da sashen addinin Musulunci na Alkausar, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Alkausar, ya yi mana ƙarin haske ne kan irin aikinsa a wannan cibiya, ya kuma fara ne da sunansa.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko dai ni sunana Mustapha Dahiru Isa, a barista ne ni, kuma a halin yanzu ni ma'aikaci ne da gwamnatin jihar Kaduna ɓangaren shari'a, wato alƙalin magistrate. Kuma alhamdulillahi ni ne jagoran ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci na wannan cibiya ta Madrasatul Kausar Lidirasat Islamiyya wa Tanmiyatul Bashariya wacce take nan Kinkinau. Wato ni ne chief imam kuma ni ne shugaban ɓangaren duk wani abin da ya shafi islamiyat, ɓangaren karatun addinin musulunci. Wannan shine a to alhamdulillah wannan cibiya yau zai kai kimanin daga shekarar, in ban manta ba, shekarar 2018, shekara 5 kenan da suka gabata, kawo yau nake gabatar da wannan aiki a nan gurin insha Allah. Alhamdulillah, gudanar da aikace-aikace dai babban aiki na farko shine lura da yadda karatun addinin musulunci zai tafi a wannan makaranta. In nace karatun addini ina nufi ɓangaren abin da ya shafi karatun Alƙur'ani da littattafan musulunci da koyar da larabci da kuma lura da ɓangaren jagoranci limanci a sallah da kuma karatuttuka da muka bayarwa na masallaci na littattafan fiƙihu da hadisi, wanda a halin yanzu mun sauke wasu littattafai kuma muna kan wasu insha Allah. Saboda ɓangaren boko ɗin zaka samu suna yin karatu da safe, mu kuma islamiyya da yamma da tafizul Qur'an kuma. To saboda haka ɓangaren dai tafizul Qur'an da ɓangaren abin da ya shafi islamiyya, in Allah ya yarda muna da ɗaliban da ba za su gaza 250 ba insha Allah. Eh to alhamdulillah, ai ka san duk tafiyar da ake yi babban nasara na farko dai shine kasancewar Allah ya sa tunda aka zo aka fara wannan aiki, mu dai abin da ya bayyana mana nasarar muke gani, saboda kawo yanzu mun yaye ɗalibai wanda suka iya karatun Alƙur'ani da yawa, wasu kuma sun juyo ma suna ta hadda Alƙur'ani ɗin. Akwai wasu ɗaliban ma da suka gama a nan ɗin zaka ga in sun je wani wuri suna bada misali wajen ƙwazo da abin da ya shafi kamar haka. Kuma nasarori ma babba da muka samu gaba ɗaya wanda shi ya fi komai daɗi, za ka samu ɗalibanmu ana ba su karatu amma tarbiyyar da suke samu duk inda suka je baka je ana kuka da ɗaliban wannan makaranta saboda irin yadda aka mai da hankali wajen ba su tarbiyya. To nasara dai babba shine yadda ake duk shekara sai an yi sauka, kuma wasu kuma sukan dawo su ɗora. Dan yanzu wannan makaranta tana da ɓangarori daban-daban.
Kuma kar ka manta, ita wannan makaranta ta bambanta da sauran makarantu. Ita wannan cibiya ce, ba wai makaranta ba ce kawai iya makaranta, a'a, cibiya ce. Abinda nake ce maka cibiya, institute, wato wani abu ne da Turawa suke cewa kamar Incorporated Trustees of Alkausar. Ma'ana wani cibiya ne da aka gina shi don neman lada da tabarru'i zuwa ga Allah, ba wai kuɗin zunzurutu aka samu ido ba. Shi yasa ma za ka ga ita irin wannan cibiya ba abin da yake ɗaga ta gaba kamar wasu masu hannu da shuni na waje su zo su taimaka, domin manufar shine a taimaki al'umma, 'ya'yan mutane, al'umma su sami ilimin addini. Kuma wannan makaranta wanda ya asasa ta shi Malam Muhammad Talha Tanko, ko da ya rasu, ba fata muke ba, to ita ba za ta tsaya ba, saboda makaranta ce wacce aka yi ta incorporated trustee, tana da rijista da hukumar da take ba da rijista na ƙasa na kamfaninnika da institutions irin wannan, wato Corporate Affairs Commission kenan. To kaga ita an yi rijistar ta under Part C of CAMA, Incorporated Trustee, ma'ana wata cibiya ce da aka yi ta daman asalin Incorporated Trustee cibiya ce kamar waƙafi da aka yi ta, duk abin da za a yi a nan gurin to ana yi ne don a daga addinin Musulunci gaba, a taimaki al'umma, al'umma su a ba su ilimi. Kusan za ka samu ka iya cewa har kyauta ma ake yi ƙwarai. Bambancin kawai dai za a sa wani abu ne don a ci gaba da smooth running makarantar, ma'ana abin da nake nufi ta gudani yadda ya kamata, don haka aka sa wani abu. Wannan shi.
Da yake mun ji makasudin kafa wannan cibiya, to bari mu garzaya asibitin Alkausar domin ganewa idanunmu yadda ake gudanar da ayyuka a wannan asibiti, farawa da yadda ake duba marasa lafiya.
Usman Isiyaku.
To ga ka a asibiti, me ya kawo ka?
Na zo, alhamdulillah, an man tiyata kuma na ji daɗi. Ana tsorata ni cewa ba zan yi, ina tari, kuma alhamdulillah komai daidai, tiyata ta yi kyau.
Wani irin cuta, irin lalura?
Wata cuta ce hayaniya, amma ba ta da ciwo to, amma an ce in ta yawa tana kulle mutum ya faɗi. Shi yasa dai na yi ƙoƙari na aka zo aka cire min.
To me za ka ce wa wannan?
Eh, alhamdulillahi sun iya aiki, wannan aiki nasu. Ni dai a wajena, ka san abin da ka sani shine za ka yi bayani. Ni dai a wajena alhamdulillah abu ya min kyau, yadda ake bani tsoro ana nuna abubuwa duk ban ga haka ba, komai ya tafi daidai.
To me shawarar ka ga sauran al'umma da suke da lalura a jiki?
To sauƙin a shawara ta, duk wanda yake da lalura ya ƙoƙari ya ga likita, abin da likita ya gaya mashi to ya yi amfani da shi, duk abin da ya bawo biya baya to wannan ƙaddara ce. Domin kwana ne ya ƙare, lokaci ne ya yi. Idan wahala ce Allah ya ɗoro maka, to wannan shi ne, amma dai ka bi shawarar likita, don na bi shawarorin likita na ga abin alhamdulillah.
Na Dr. Anas Abdullahi.
To ga shi mun ga ka duba mara lafiya, me ka gano?
Okay, last time da Baba ya zo, yau ina jin kwana 4 kenan, kwana 5 kenan. Unfortunately Baba ya zo last week ranar Laraba. To can dai inda ya baro akwai asibiti da yake zuwa na Barau Dikko. A can sun yi diagnosis ɗin shi, aka gano Baba yana da matsala na ciwon zuciya. To bayan ciwon zuciya Baba yana da matsala na ciwon ƙaba duka gefe da gefe, dama da hagu. To can sun yi bayani suka ce za a mai aiki. To ka san mutane a gari, sai aka ringa ce ma Baba wai ai saboda yana da wannan matsala na tari, in aka mai aiki wai da yin aiki gurin ba zai taɓa warkewa ba. Saboda wai da yayi tari, wanda wasu suka ce wai da yayi tari gurin zai buɗe, aiki ba zai taɓa yiwuwa ba. To unfortunately kusan shekara 1 kenan Baba yana ta fama da lalura, tunda can sun ɗaura shi akan magunguna ya shassha. Yanzu da muka samu tarin yayi ƙasa, aka zo aka ma Baba aiki last week ranar Alhamis. To kuma yayi aiki, alhamdulillah an samu nasara a aikin da aka yi.
To kana da wani shawara da za ka ba wa al'umma?
Eh, shawara ta game da al'umma, idan kana da matsala Kar ka damu da wai wani na waje wanda shi ba likita ba ne ba komai ba zai zo ya ce ma kaza kaza gashi gashi. Kawai shawaran da zan baka a nan, ka tashi ka je ka ga likita, shi ne kawai mafi a'ala. Likitoci za su duba ka su ga meye matsalar ka, in ya kama abin da ya dace a ma a ma, in sun ga ya dace ba zai yiwu ba, su likitoci su ya kamata su gaya ma, amma ba wai mutanen gari ba.
Kazalika mun tambaya shugaban wannan cibiya ta addinin Musulunci, wato Malam Tanko Dalhat, shin wai ko wannan cibiya tana samun tallafi ne daga wasu ko kuma daga aljihunsa wayannan kuɗaɗe da ake hidimtawa al'umma suke fita? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Gaskiya kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake kira ga al'ummar musulmi, fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, dukkan wata ni'ima wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama ya ce ka ba da labarinta. A gaskiya ni kaɗai nake gudanar da wannan al'amari.
To a tsawon wannan lokaci za a iya cewa an samu nasara ko nasarori?
Eh, gaskiya an samu nasara, kuma ita nasara tattalinta ake yi, tunda ba a rana ɗaya take zuwa ba. Abin da muka fara tunani, matsalan asibiti baya wuce matsalan likita. Idan ka ga asibiti ya rayu, to lallai ne akwai likita wanda ya tsaya ma asibitin da sauran ma'aikata na waɗanda suke kula da majinyata. To shi yasa tun tashin farko sai muka ɗauki wannan ya zama mana ƙalubale. Shi yasa a cikin 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwa muka yi tunanin cewa to ya kamata mu ɗauki waɗansu mu tura su ƙasashen waje irin su Sudan da irin ƙasar Misira su je su koyo wannan aiki na likitanci ɗin. Kuma Allah cikin ikon shi mun yi nasara, mun fara yaye waɗansu daga ciki. Yanzu muna da cikakken likita Dr. Mus'ab Muhammad Dalhat, wanda yake kula da sashin asibiti.
To duk da aka yi batun nasara akwai ƙalubale. A tsawon lokacin da aka kafa wannan cibiya ta Alkausar, za a iya cewa wani irin ƙalubale kuka taɓa fuskanta a baya ko kuma ƙalubalen da kuke fuskanta?
To kamar yadda na ce, dama wani abu ne wanda muka yi tunanin zai auku kuma sun dinga aukuwa. In na ɗauki ɓangarori daban-daban, tunda center ne wanda ta ƙunshi muhimman ɓangarori guda uku. To mun riga mun fara da asibiti, a yanzu shi muke magana a kai. Daga cikin ƙalubalen da muka samu, ba zan manta ba, dama mun riga mun yi tunani gabanin ɗalibanmu su fara dawowa, to mun dinga samun matsaloli da likitoci da kuma ma'aikata aikin kiwon lafiya a waɗannan lokuta ɗin. Don shi likita in ka ɗauko shi, idan ba asibitin shi ba ne, to ka fara samun matsalan farko kenan da shi. Kuma likita dukkan wani abu za ka ma likita da wuya kake wadatar da shi, yana daga cikin kusan ɗabi'arsu. Shi yasa kake ganin ake ta faman rigima da likitocin nan. Ko a gwamnati ma ka ga har wani ƙa'idoji suke nema su ɓullo musu da shi cewa duk wanda yake aiki Da gwamnati ba zai zo kuma ya aiki da private ba. To saboda irin waɗannan matsalolin da mutane za su iya fuskanta. To shi yasa in kana son hankalinka ya kwanta, in dai za ka yi harkan kiwon lafiya, to wajibi ne ya kasance ka tanaji likita. Kuma ita wannan ƙungiya ɗin, kamar yadda muke magana, mun yi koyi ne da abokan zamanmu, su ne al'umman Yarbawa. Allah ya sa suna da zurfin tunani kuma suna da wayewa a cikin al'amuran zaman duniya. To dukkan mutumin da ya riga ka bacci, dama wajibi ne yakan riga ka tashi. To shi yasa sai muka ga cewa to wannan al'amari mai sauƙi ne. A tun gabanin tashin dalar nan sai muka ga cewa to bari mu samu yara waɗanda suke haziƙai, to sai mu tura su ƙasashen waje su je su koyi fannoni daban-daban wanda ya shafi na rayuwa. In ya so daga baya muna iya yin yarjejeniya da su, su zauna su bauta ma shi wannan cibiya na tsawon shekara. Daga baya na tsawon shekarun da aka yarjejeniya, daga baya in ya so sai mu sallame su. Yawwa, kowa ya kama gaban shi, in kuma zai ci gaba da aiki da mu ne, walillahi alhamdu. Shi ma wannan wani abu ne muka koyi daga Alkur'ani. Idan muka dubi kisan Annabi Shu'aibu alaihi salam, Annabi Musa tare da shi wannan bawan Allah Shu'aib, lokacin da ya tsallaka ya tafi garin Madina, da ya je ya janyo wannan ruwa a rijiya, ‘yarshi ta ce ya ɗauke shi aiki. Daga baya dai ya gane cewa dai ya kamata dai ya auren masa da ɗiyarsa, amma kuma ba ya da abin aure. Sai aka yi yarjejeniya cewa ya masa aiki ko na tsawon shekaru 8, idan ya cika zuwa shekara 10, wannan ko daga gare shi ne. Kaga wannan wani abu ne wanda yake mu musulmi ya kamata mu dinga koya daga irin waɗannan ƙissoshi ɗin, ba kawai mu ji su wuce ba. In ka ga yaro yana da fikira, za ka iya taimakon shi ya je ya yi karatu, ka biya mishi, in ya dawo ya maka aiki na tsawon shekaru. Daga baya kuma in ka dubi wannan irin shi ma jihar Kaduna ta ɓillo da shi a yanzu, wannan scholarship board and loans board ɗin nan da ake magana a kai. Za ka zo ne yaro ka zo ka karɓi scholarship, ka zo daga bayan ka samu aiki ka zo ka biya. To ka ga bai canza ma wannan ba. Idan kai haka ka taimaki al'umma. Eh, ka taimaki al'umma. Na farko dai karatu wanda ya dace al'umma suke buƙata, ka sa yaro ya je ya yi, ya dawo ya gama, ya dawo ya taimake ka, ya taimaki al'umma, sannan kuma zai je ci gaba da taimakon kanshi da kanshi.
Mu leƙa ɓangaren Alkausar Academy, wato ɓangaren makarantar boko na wannan cibiya, kan yadda al'amura suke tafiya, kama daga nasarori ya zuwa ƙalubale, har ma ga kira ga iyaye don ganin cewa sun tallafa wa karatun 'ya'yansu. Malama Yohanasu ita ce Vice Principal na Alkausar Academy, ta yi mana ƙarin haske kan yadda take gudanar da aikace-aikacenta.
Sunana Malama Yohanasu Muhammad. Ina matsayin ne ta Alkausar Academy. Da a kowane lokaci mukan iso makaranta ƙarfe 7 daidai ta mana a makaranta domin tarban yara da kuma kula da su da kuma iyayen yaran yanayi yanda suke zuwa na makaranta hakan nan. Kuma wani sa'in sukan so su samu information dai akan makarantar da za mu ba su takardu ko yanayin biyan kuɗin makarantar ko kuma mu samu sababbin ɗalibai, duka wannan sukan zo akan lokaci ne musamman ga ma'aikata. Eh to, kafin dai in zo nan Alkausar na yi aikin dama, yanzu ina cikin Shekara na 16 kenan. Domin ba Alkausar na fara aiki ba, na fara aiki da gwamnati. Daga baya na zo na samu aiki a nan, sai na dawo ƙarƙashin Alkausar. To ka san yaro na kowa ne, musamman ka riƙe yara sama da shekara 16. Ka san akwai lokacin 'yan secondary ɗin nan suna buƙatar kusanci da kuma kula sosai, domin makaranta ce da aka haɗa yara matasa maza da mata. Dole sai ka kasance mai lura da kuma ka kasance, ko da yake ka riga ka zama ma uwa a makarantar. Za ka tafi da koyarwanka ne da abin da ake nufi da guidance and counseling. Idan ka samu guidance and counseling, ka fahimci yaro, ka ɗora su akan bisa, ka fahimci ina yaro ya fuskanta, kakan samu hanya mafi sauƙi, domin yaran kowa kan zo da halin shi ne daban-daban. Akwai mai buƙatan karatun, akwai wanda iyayen suka tilasta shi ya zo makarantar. So dole ka fahimci irin wannan yaran da yanayin yadda za ka ba su shawara, da yadda za ka janyo su jiki, da kuma yanayin yadda za ka ɗora su akan tarbiyya da sa musu kwaɗaituwan ilimin. Kana yi kana fahimtar da su cewa wane kaza ya yi kaza, rayuwarka kaza ce, rayuwarka kaza ce, me kake son ka zama, sana'a kake son yi, karatun ya kamata kai karatu ko da za ka yi sana'a. Shi yasa nake gaya maka cewa dole koyarwan yana tafiya ne tare da guidance and counseling. Alhamdulillah, akwai nasarori da dama wanda za ka ga cewa akwai abubuwan da baka yi tunani ba ma za ka je wurin, ka je domin ilimin. Za ka ga cewa za a gayyace ka domin wasu workshops haka, saboda za ka ga yanayin yadda aka fahimce ka da yanayin da ka ba da himma da sadaukar da lokacinka ga aikin. Za ka ga cewa ko a governmental za ka ga sun kawo maka scholarship kamar MDGs da sauransu, za ka je ka yi, za a yi training ɗinka. Sannan other schools ma za su kawo maka su ce suna buƙatar ka je ka yi training ɗin teachers ɗinsu based on yanda suka ga performance ɗinka, kaza kaza, ka ba da wannan ci gaba ne sosai gaskiya.
Ko me wasu malaman makarantar Islamiyya hadda za su ce dangane da koyar da ɗalibai da suke a ɓangaren Islama? Farawa da Malam Abdulrahman Muhammad Dalha, ga yadda yake shaidawa.
Muhammad Talha. Ni malami ne a wannan makaranta mai suna Markazul Kausar Lidarasatul Islamiyya wa Tanmiyatul Bashariyya. Koyarwa ne a ɓangaren secondary wanda ake ce ma mutawassit kenan. Ina koyar da aji ɗaya JSS 1 mutawassit Awal kenan, da JSS 2 mutawassit sani, da JSS 3 mutawassit salis. Na'am. Alhamdulillah, ina gudanar da ayyukana kamar yadda ya dace kuma kamar yadda aka tsara a dokokin makaranta da yadda shugaban makaranta ya tsara su. Ina gudanar da su insha Allah. Makarantar za mu ce kamar a ciki muka taso, za mu ce rayuwar mu ce gabaki ɗaya. A nan muka yi karatu, bayan kuma alhamdulillahi mun gama karatu a nan makaranta, muka je waje muka ƙara samo karatu, daga baya kuma muka zo muka ɗora muka ci gaba da karantarwa mu ma kenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, gaskiya dai zan ce na sama nasarori da yawa. Saboda duk inda na fita a hanya za ka ji ana malam malam malam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Yara idan suka je gida suna cewa ga malamin mu nan, to kaga ko ina na je za ka ana girmama ni, ana bani respect sosai. To alhamdulillah, kaga an samu nasara kenan. Alhamdulillah. Eh, babban ƙalubalen da ake fuskanta shine misali mu da muke koyarwa a irin mutawassit secondary kenan, shine ɗalibai. Yawanci ɗaliban ba sa wani mai da hankali sosai, saboda yaran suna yin sauka to za su ringa ganin kamar sun zama manya kenan. Idan suka dawo JSS ba za su ringa mai da hankali kamar yadda suke a baya ba. Amma da za su tsaya su mai da hankali kamar yadda suke a baya, to da komai zai tafi daidai insha Allah. Ina ba ma iyayen shawara su san yaro ba wai da yayi sauka shikenan ya zama malami ba, a'a. Yana yin sauka to Ta nan yanzu aka fara karatu kenan. Yanzu kamar in ka duba misali a ɓangaren boko, idan mutum aka ce ya gama firamare, ai to ka ga ba abin da yake kenan. To ka ga muna son iyaye su ma su sani cewa in yaro ya sauka ba wai shi kenan ya gama karatu ba, a'a, akwai JS1 Montessori kenan, ya zo da Allah a yi ƙoƙari a sa shi ya zo ya ƙara shi har ya je SS kamar yadda ake a boko. Na'am. Wanda ya assasa wannan makaranta ina mai fatan alkhairi, Allah ya ma rayuwar shi albarka, kuma Allah ya ma albarkaci wannan makaranta tafi haka insha Allah.
A ɓangaren kayayyakin aiki da ake da su a asibitin Alkausar, an zagaya da mu ɗakunan gwaje-gwaje tare da yi mana bayanin yadda ake gudanar da al'amura a wannan waje.
Ibrahim Sidi Baba.
Me aiki?
Ni am a lab technician.
In ka zo da safe, ya kake gudanar da aiki?
Eh, first thing dai gaskiya normal yanda aikin yake gabana, muka shigo muka bayan an yi mopping gurin, an share, mun goggoge mashina ɗinmu da muke aiki da su, muke amfani da su. To sai mu zo mu saurara, mu zauna. Muna da reception farko da muke ansan patient, za mu yi register patient da sunan shi da irin test ɗin da doctor suke requesting, sai mu shigar da shi a cikin record book ɗinmu. Bayan nan sai mu ɗauki mu duba mu gani wane irin test ne shi doctors suka aiko da shi, sai mu yi recording. Sannan sai mu ɗauko irin kayayyakin aikin da muke amfani da shi mun duba, kamar muna da syringe, 2 ml syringe, muna da 5 ml syringe, muna da 10 ml syringe. Sannan muna da akwai abin da muke kiran shi da EDTA. EDTA shi wani container ne wanda ake amfani da shi gurin mene ɗaukan sample, a zuba sample na blood a ciki kamar yadda kake gani haka. Shi yana hana jini misali ya clotting saboda yana ɗauke da mene anticoagulant haka a ciki. Then we have plain container. Shi kuma plain container yana ɗauke da me plain ne shi wanda baya ɗauke da komai sai me plain, inda an sa jini a ciki baya hana ko kuma baya bari jini ya clotting. Then we have urine container. Shi kuma urine container mostly muna ɗaukan shi ko kuma muna amfani da shi ne gurin zuba misali fitsari da wasu ɗan sauran kamar su sputum haka, su stool MCS da duka irin wasu abubuwa tests haka da ake yi su ma. Then we have centrifuge, ko kuma mu ce bari muna da microscope. Microscope, amfanin microscope shine muna mene amfani da shi gurin viewing mene tiny tiny object haka da ake amfani da shi a laboratory. We have centrifuge wanda muke amfani da shi gurin yin PCV. PCV amfanin shi ne mai packed cell volume, wanda ake duba adadin yawan jini da yake jikin mutum haka. Wannan ma muna da wani another centrifuge wanda ake amfani da shi mene for spilling, domin mene ya sa ko kuma mu dinga wannan ɗin jini yana kwantawa a ciki. Then we have mene genotype machine. Wannan shine genotype machine wanda muke amfani da shi gurin yin genotype. Then we have incubator, wannan shine na MCS haka. Shi incubator ana amfani da shi ne gurin yin su MCS tests haka. Shine da sauransu haka. Akwai kuma sauran kayayyakin aiki wanda muke amfani da shi wanda muke strip haka da sauransu. Ga su nan da dama.
To ka kwashe tsawon shekara nawa kana aiki?
Eh, gaskiya tun 2018 nake wannan aiki. Gaskiya alhamdulillahi na samu nasarori sosai da dama, tunda a ciki alhamdulillahi na yi aure ta wannan aikin da nake yi haka, kuma na ɗan samu irin rufin asiri sosai tunda ga shi ɗan abun hawa da sauransu dai, gaskiya alhamdulillahi.
To wane ƙalubale?
Eh to gaskiya especially gaskiya aka ce ma aikin lab aiki ne wanda yake da ƙalubale ko kuma yake da hatsari sosai, wanda sai yana son mutum ne mai natsuwa farko da taka tsantsan da kulawa. Dan shi gaskiya ba za ka yi aikin lab ba in ba ka da natsuwa sosai, dan dole sai ka natsu ka mai da hankali, dan yana da hatsari sosai gaskiya a cikin shi.
To a ƙarshe wane shawara
Eh to shawara da zan ba su gaskiya shine da su mai da hankali. Dan farko me aka ce ilimi shine mene ne gishirin zaman duniya. Su dage da mene ne karatu, dan yana da amfani sosai. Su dage sosai gurin mai da hankali gurin ilimi. Shine shawarar da zan ba su.
No, no, no. No, are you regular? Are you always coming?
Yoy.
You are not participating. You are not doing
Great. Sun. Yoy. Great. Sun. Yoy. Great. Yoy.
Su ma waɗanda suke kula da ɗakin magunguna Sun bayyana mana irin jin daɗinsu tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga lifafar wannan asibiti ya zuwa matakin ƙasa da ƙasa.
Sunana Subai'a. Kina anan shine ba da magunguna, pharmacy da in na yi wanka in shirya sannan in taho aiki na. Ban wasu kwashe shekaru ba, ina dai kai ne insha Allah. Gaskiya muna fama da mutane sosai kuwa, tunda dole sai mun jira dakta ya rubuta mana magani sannan kuma mu zo mu ba su. Gaskiya fata na shine Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana asibitin nan ya wuce yanda yake tunani, shine kawai fata na.
Sunana Maryam Habibu. Aikina shi ne ina assisting ɗin nurses ɗin mu kenan. Idan nurse na abu, ina assisting ɗinta, za ta iya cewa na sa ma patient ruwa, na ba shi magungunan shi, na mai allura, na yi sauran dai ayyuka. Eh, fata na ina fatan asibitin nan ya bunƙasa, ya fi ƙarfin haka, ya sa albarka.
Fatima Aliyu. Nurse ce ni.
Eh, to ya kike gudanar da aikace-aikace?
To aikin mu dai in doctor yayi recommending, muna serving patient da shi. Gaskiya alhamdulillah mun samu nasarori sosai. Ba ma fuskantar komai da ƙalubale.
Komai yana
Komai yana tafiya daidai. Sai dai kawai Allah ya ƙara mana ci gaba.
Wasu da ke gudanar da ayyukansu a wannan asibiti mun ji ta bakinsu ne kan yadda suke gudanar da aikace-aikacensu.
Shakira Abdulsalam.
Menene aiki?
Sonography ne.
Me yake?
Mu ne masu yin scanning. Mu duba masu ciki da mara lafiya.
To ya kike gudanar da aiki?
Ai za a duba, za a ce patient ya yi lie down, ya samu the patient is comfortable akan couch da ya ta kwanta ko ya kwanta. Then we'll be able to we try to make the patient relax saboda za su iya su bi mu abin da muka so. So we ask some questions da zai tally da abin da yake damun su, sai mu duba su.
Wato za ki masa tambayoyi kan abin da yake damun.
Definitely. Duba an ga abin da yake damun mutum, sai a sa a cikin report. Patient su dan jira lokaci kaɗan a rubuta musu report, sai a ba su report ɗin, sai su karasa su haɗu da doctor inda ya tura su scan ɗin.
Wannan abin da nake gani shi me?
Wannan ne ultrasound machine ɗin da muna amfani da shi. Shi ne zai nuna mana abin da yake damun patient ɗinmu. Muna yin iri-irin scanning ne, akwai na masu ciki, akwai na masu mara lafiya.
Habibu. Aikina shi ne ina assisting ɗin nurses ɗin mu kenan. Idan nurse na abu, ina assisting ɗinta, za ta iya cewa na sa ma patient ruwa, na ba shi magungunan shi, na mai allura, na yi sauran dai ayyuka. Eh, fata na ina fatan asibitin nan ya bunƙasa, ya fi ƙarfin haka, ya sa albarka.
Malam Muhammad Sani shine ke kula da ɓangaren primary school, wato headmaster, ya ce da shi aka fara gudanar da wannan cibiya. Ya kuma faɗa mana irin rawar da yake takawa a wannan ɓangare, gami da yin addu'a fatan alkhairi ga Malam Muhammad Tanko Dalhat.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sani. Ni ne HM, shugaba na ɓangaren firamare. Alhamdulillah, kowane wayewan gari wanda ya fara daga Litinin zuwa Juma'a, na taso dai ina ƙoƙari dai anything dai zuwa 7 ina cikin makaranta. In zo saboda in karɓi yaran da ake kawowa. Akwai yaran da iyayensu suna aiki, za su kawo yaran da wuri don su ma su shiga gidan aiki, to in karɓe su. Kuma in bi cikin makarantar in ga lallai cikin makarantar lafiya, ga su Lanisiya suka gudanar da nasu aikin classes kafin nan sauran yaran su iso da sauran malamin su zo su yi conducting assembly.
Shekaran ka nawa da kana gudanar?
Alhamdulillah, shekara na ina ga tun da aka buɗe wannan cibiya ko wurin shi Alkausar, kusan da ni aka fara. Kusan A yau dai kusan shekara 12. Alhamdulillah, nasarori a rayuwa dama dole irin abubuwa akwai nasarori. An samu nasarori da dama waɗanda waɗansu ma ba za a iya lissafa su ba. A wannan makarantar ko cibiya zan ce, babban nasarar da na samu zan iya cewa ni karan kaina yanzu ma ina kusan gama kammala digiri na ne, kusan kuma makarantar nan ta ɗauki nauyina. Kaga shi ma babban nasara ne. To gaskiya nasarori suna da dama waɗanda waɗansu gaskiya ba za su irguwa ba. To haka dai ita rayuwa dama dole akwai ƙalubale. Gaskiya ƙalubale suna nan da dama. Akwai ƙalubale ta ɓangaren malaman makaranta, ƙalubale ta ɓangaren iyaye. Da ka san a duk lokacin da aka ce kana tare da jama'a, to dole akwai ƙalubale daban-daban.
Kazalika Malama Yohanasu, Vice Principal ta Alkausar Academy, ta zayyana mana irin ƙalubalen da ake fuskanta musamman ga ɗalibai.
Ƙalubale ga fannin ɗalibai, ga fannin iyayen yara su ma. Ga fannin ɗalibai, kamar yadda na gaya maka, akwai ɗaliban da ba sa ra'ayin karatu, kamar tilasta musu aka zo ka yi. To wannan in yaro zai fito fili ya nuna maka ga abin da yake buƙata, yana da sauƙin fuskanta cewa ga abin da kake so ka sa shi. Amma yaron da ya ɓoye cewa ba karatun yake nufi ba, kuma ya ƙi nuna maka alaman yana son wata sana'a, suna da wuyan fahimta. Ban taɓa mantawa, kwanakin baya can mun fuskanci wata yarinya wacce baban ya zo yake tambaya na cewa yarinyar tana junior classes ne, ta ce mai ba za ta yi karatu ba. Da ta ce mai, aka tambaye ta me dalili, ta ce ita ta gama karatu za ta wanke wanke da shara a gida. To muka yi ta bincike, muka yi ta bincike menene zai sa ba ta ra'ayin karatu. Daga baya sai ta gaya mana cewa akwai maddojin da ba ta fahimta, kuma sannan abokananta in ta yi karatu sukan yi mata dariya. Ka gane? To irin wannan gaskiya ya kamata malamai su sa hankalinsu su lura da irin wa'innan yara. Don za ka sami yaro yakan ajiye karatu ba wai a'a ba a nuna mai kulawa ba, ba a nuna an damu da matsalar shi ba, balle a jawo shi jiki a nuna mai mahimmancin abun. Inda an ƙyale ta haka an koma an ce to ta wanke wanke da shara, gobe jibi gata sai ka ji ana za ta yi aure. Kaga an kashe ta kuma ba a fahimce ta ba. Gaskiya akwai wannan. Kuma sannan ga fannin iyaye, za ka ga iyaye sun turo mana su yaran makaranta ba a bibiya. Wani in ya kawo ɗan shi shikenan, ya kawo maka shikenan, ba kuɗin makaranta ba, yana zuwa bai zuwa. Ka aika ma uba su zo, ba zai zo ba. Haka zai bar maka yaron. Wani ma ka ga uniform ɗin shi a yayyage, ya dai zo makaranta. Akwai wanda aka ga suna son karatun amma iyayen ba su damu ba. Gaskiya mukan damu da irin wannan, ba su taimaka ma makaranta ta hanyar wannan.
Malam Muhammad Nasir shine shugaban ɓangaren Islamiyya, ya zayyana mana yadda yake gudanar da aikace-aikacensa, inda ya ce yana aiki ne yadda ya dace tare da sanya ido don ganin cewa al'amura sun wakana yadda ya kamata.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Muhammad Nasir Musa, kuma ni ne shugaban wannan makaranta a yanzu, wanda Allah ya bisa ikonsa ya ƙaddara haka. Ɓangare na zartar da karatun al-islamiyya, wato darussan Larabci da kuma darussa da suka shafi addinin Musulunci.
Ka kwashe shekara nawa kana?
A cikin ni dai kam wannan makaranta na kusa dai shekara 2 haka. Ban kai shekara 2 ba, amma na kusa insha Allahu.
To ya kake gudanar da harkokin na koyar da ɗalibai?
Na'am, a matsayina na shugaba a wannan wuri, muna gudanar da, ko in ce ina gudanar da al'amura.
Sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shamsuddin Abdullahi.
Kake koyarwa?
Ƙur'ani.
To ya kake gudanar da
To, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم. Na'am, kamar yadda ɗan uwa ya tambaye ni ya nake gudanar da ayyukana a wannan makaranta. Na'am. Ina gudanar da ayyukana a wannan makaranta na farko cikin jin daɗi da walwala, sakamakon haɗin kai da na samu a wurin su masu makaranta kuma da iyayen yara, ta hanyar gudanar da darussana wanda nake ɗauka. Na'am, insha Allah.
To wani saƙo ne kake da shi musamman ga su iyayen yara ganin cewa suna ba ku goyon baya?
Eh, gaskiya saƙon da nake bayarwa, nake so na ba su iyayen yara, shine su jajirce akan wannan amana da Allah ya ba su, suka ɗauko suka damƙa mana, domin cewa mu ba za mu iya ba in babu goyon bayansu. Domin ita tarbiyya tana da wahala, kuma ita tarbiyya gida kaɗai baya iya gudanar da ita, sai an samu haɗin kan wuri uku: farko gida, sannan makaranta, sannan unguwa.
To me za ka ce wa shi wanda ya assasa?
Gaskiya shi wanda ya assasa wannan, kusan in ce shi ya tattara komi na lada, domin cewa ba za a iya biyan shi ba. Abin da zan ce, Allah Ubangiji ya sanya mai shi a cikin mizanin shi. Allah Ubangiji ya ma dukiya albarka, ya raya mai zuriya rayuwa ta addinin Musulunci.
To muna godiya.
Yawwa, to Allah Ubangiji.
Dr. Anas Abdullahi ɗaya ne daga cikin likitocin asibitin Alkausar ya zayyana mana yadda ake fama da tare da ba da shawarwari ga 'yan uwan majinyata.
Sunana Dr. Anas Abdullahi.
Likita a wani asibiti?
A nan Alkausar Islamic Hospital da ke nan Kinkinau.
To ka kwashe tsawon shekara nawa?
Eh, kusan shekara na 2 kenan a nan gurin. Alhamdulillah za mu ce, tunda dole dai duk inda ka je in kana aiki, dole in kana aiki akwai challenges da za ka ɗan fuskanta, akwai kuma nasarori da dole za ka ɗan samu.
To mu fara da batun nasarori. A tsawon shekarun da kai kana gudanar da wannan aiki, wasu nasarori za a ce ka samu?
Alhamdulillah, mun samu nasarori da dama kamar game da aiki da ake yi, saboda akwai kusan idan shekara ma ya zo ƙarshe, mu ma'aikata mun akwai volunteer da muke yi na wanda ana free surgery, ana ma mutane har kaciya ma muna yi free, kamar tunda ka ga ga ma Disamba ta kusa, muna sa ran in Allah ya so ya yarda wannan ƙarshen shekarar shi ma in Disamba ya shigo lokacin sanyi muna ɗiban mutum kusan 100, wani ma har sama da haka, muna ɗiban yara ƙanana waɗanda za a ma kaciya. Bayan haka masu matsalar ƙaba su ma muna samu ana musu irin waɗannan ayyuka.
To mu je ga batun ƙalubale.
Ƙalubale kan akwai su, wanda ba nan dai akwai su iri-iri. Dole daman kana aiki dole akwai ƙalubale kala-kala, wasu abubuwan ba su iya faɗuwa.
To ya mu'amalar ku yake musamman ga su waɗanda ake kawowa?
A'a, alhamdulillah, dole ai daman mu'amala tsakaninka da mutane, dole wani in ya zo za ku yi faran-faran, akwai wanda duk iya abin da za ka mai zai ga shi baka mai daidai ba. To ka ga ko dole ba za ka ɗauki mutane ba duka ka sa su ba a gefe ɗaya ba. Mu dai da su ɗin duka kowa haƙuri ne, haƙuri ake buƙata.
To a wannan
Ka san shi an ce mara wanda yake da mara lafiya ya fi kowa rashin haƙuri, saboda shi gani yake da ya zo ya ga likita kawai, shi da ya ga likita ya ga sauƙi ne, kuma bai san ba haka ba ne, sauƙi yana a wurin Allah ne. Akwai abubuwan da dole haƙuri ake yi da su, a hankali a hankali ne ake tafiya.
To me za ka ce wa wanda ya
Ba abin da za mu ce ne sai dai Muna ƙara miƙa godiyarmu ga shi. Allah ya ƙara ɗaukaka sa, Allah ya ƙara yi mai jagora.
Malama Aishatu Umar malama ce da take koyar da darasa da dama. Ta ce akwai buƙatar iyaye su zage damtse wajen siyar wa 'ya'yansu littattafan karatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni dai sunana Malama Aisha Umar Salis. Eh to, ina karantar da darussa na Islamiyyat da Lugatul Arabiyya dai da suka shafi duk darussa na Islamiyyat. Karantarwa, shigowa ta makarantar nan, mukan zauna ne a aji tare, za a sa malami guda ɗaya haka a aji ya zauna ya karantar da duk darussan da ake yi daga Ƙur'ani zuwa hadisi, tauhidi, fiqh da sauran dai darussan Islamiyyat da Lugatul Arabiyya duka. To amma daga baya sai aka fara nauba. A yanzu haka dai ina nauba ne. Idan muka shiga nan ajin, wasu darussan nawa na yi, sai wata malama ta shigo, wani malami ya shiga, da minti 30 30 haka dai muke yi. Shekara 7 kenan a makarantar nan. Da zan ba iyayen yara, musamman ma dai akan idan an yi canjin aji haka, fatara, in an shiga wani fataran farko, matsalan da muke fuskanta da yaran dai littattafai. So da yawa za ka ga yaran ba su da littattafai. In aka zo karatu sai ka ga sun yi tsuru-tsuru ido, in ba a rubuta musu a allo ba ko an rubuta ma a allo ba su cika fahimta ba, masu littattafan sun fi fahimta. To gaskiya ina shawartar iyayen yara da su rinƙa kula da littattafan karatun 'ya'yansu. Billahi mai makaranta dai ya yi ƙoƙari, gaskiya yana ƙoƙari, inda duk wanda ya gina makaranta irin wannan gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara arziki.
Barista Mustapha Ɗahir ya ce batun ƙalubale, duk wani ɗan adam da Allah ya halitta wajibi ne yana cikin ƙalubale. Ya zayyana mana kaɗan daga cikin ƙalubale da suke fuskanta a wannan cibiya.
Magana ko?
To alhamdulillah, in ana batun ƙalubale, shi ɗan adam ai daman gaba ɗaya a ƙalubale yake. Kuma mu muna jin daɗi in ma aka ce ƙalubalenka a ɓangaren abin da ya shafi addini. Shi wani ƙalubalensa abin duniya yake ƙalubalen. Kaga mu ƙalubalen da muke samu ga iyayen yara, irin matsalar nan ta malam Bahaushe, rashin sanin ciwon kai. Bari in baka misali nan koma da kai baya. Wannan cibiyar tana da nursery, tana da primary, tana da secondary, tana da kuma school of health. Wannan da ka ganta yanzu take up muke jira. Amma muna ba da certificate kafin mu fara ba da asalin wannan, muna neman affiliation ko takardar da za ta ba mu dama. Yanzu nan inda muke school of health ne, ga masallaci, ga asibiti. Wannan kaga duk a community Bahaushe aka yi shi. To abin da nake so ka fahimce ni, to wannan duk da na tsara maka primary, nursery, secondary, to kuma muna da na addinin sa. Muna da rauba, muna da ibtida'iya, muna da mutawassita, sanawiya ma nan gaba za mu buɗe. To saboda haka kaga an samu nasara. To ƙalubale babba shine rashin yadda al'umma suke kasa fahimtar manufar wannan abu. Kamar yadda zaka samu wani zubin ɗan abin da bai taka kara karya ba na kuɗin makaranta, wanda mu abin nan ba, ko a ce mutum alhamdulillah tahaddusan bi ni'mati shukran ba fakaran ba, ba makarantar da ake kira ta wannan makarantar, ka je ka bincika. Kuma alhamdulillah ƴaƴanmu za ku zo ku interview da su ku ji a irin abin da ake ba su. To saboda haka babban ƙalubale da iyaye za su fahimce mu, su gano cewa wani packaging, ma'ana ana shirya ma 'ya'yansu rayuwa ce mustaqbal, to su ba ta haɗin kai dan a gudu tare a tsira tare. Amma babban ƙalubale shine rashin yadda al'umma suka kasa fahimtar me manufar mu. Mu manufar mu shine al'ummar gaba a samu yaron da ya haddace Alƙur'ani kuma ya iya Turanci, ya haddace Ƙur'ani kuma ya ƙwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi technology, ya haddace Ƙur'ani kuma ƙwararre ne akan abin da ya shafi ɓangaren likitanci.
Har ma kaga za a wayi gari likitocin da muke so mu yaye a nan, Allah ya ba mu nasara, to sai zama ɓangaren likitocin maza daban, mata daban. Kaga wannan duk ci gaba ne. Wannan ƙalubale dai babba ba zan manta ba shine yanda za ga wani mutanen anguwa ko su kasa fahimtar wani abun, maimakon su zo a yi musu bayani su fahimta, sai ya zamana labari suke ji a sama. Ka san ko duk labarin da ka ji a sama, mu Qur'ani ya ce mana to fa ta bayyana. In ka ji labari to ka je kai bincike, kar kai hukunci akan wannan. To ba wani ƙalubalen da ya wuce wannan rashin fahimtar mu da kuma yadda iyayen yara suke ko in kula wajen biyan kuɗin makaranta. Wannan shine babban ƙalubale insha Allah. To alhamdulillah, kiran da zan yi babban babba a kaina ni karan kaina shine wannan bawan Allah wanda shine kusan board of trust chairman na board of trustee na wannan makaranta, shi wato Darakta Muhammad Tanko Dalhatu kenan. A taimake shi. Wannan abubuwan da kake gani ga baki ɗaya, ka je makaranta, ka je asibiti, yanzu ka zo School of Health, ga masallaci, wannan fa duka single handedly yake yin sa. Kuma ya ƙi yadda ya sa mai suna company, sai ya sa mai incorporated trustee, ma'ana gurin da ya bar shi waƙafi, ko da ya mutu gurin nan ya ci gaba da wanzuwa har kiyama. To ka ga kyakkyawan manufa ce. In kuɗi yake nema ba zai sa shi under incorporated trustee ba, dan shi incorporated trustee ko me a gurin ya asasa baya duniya, to ba zai koma gado ba fa, zai ci gaba da tafiya ne da wanzuwa akan wannan manufar da aka asasa shi ta ci gaba da dorewa. Da haka ina kiran mutane su gano cewa wannan aikin ya zama wajibi ma mu taimake shi, domin nasin Qur'ani ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku taimake kenya akan abin da yake aiki ne na nagarta da tsoron Allah a ciki. To akwai aikin nagarta da ya wuce a ce ɓangaren nursery har zuwa School of Health akwai ɓangaren addini da tahfizul Qur'an da sauransu? To saboda haka mutane, ina kira masu hannu da shuni, wannan institute ba kuɗi muke tarawa ba, don haka ko wasu NGOs, non-governmental organizations, da wasu ƙungiyoyi na ƙasa da na waje da manyan masu kuɗi, to a nan ne ake samun aikin shiga aljanna, domin aiki ne na shiga aljanna. Kamar da shi ma da ya ga dama zai iya buɗe hotel, ko in ya ga dama zai iya buɗe gidaddajin neman kuɗi, ko ya buɗe gidaddajin haya, ko ya buɗe plaza plaza, sai ya ƙi yadda. Yanzu nan kar da kake ganin shi makaranta ce, wannan masallacin wurin addini. Saboda muna kira da masu hannu da shuni, irin wa'innan mu'assasa, wa'innan institutions, wa'innan cibiyoyi na yaɗa addinin musulunci, to su ya kamata su sa harka a ciki na neman lada. In wani mahaifinsa ya rasu, ya zo ya sai masa hannun jari da zai riƙa zuwa kabarinsa, kuma al'umma su mana kyakkyawan zato abin da ba su sani.
Na sunana Murtada Hassan Alhat. Ina karantar tafsiri da hadisi a wannan makaranta mai albarka. Ina gabatar da aikace-aikace na kamar haka. Nakan zo kamar yadda makaranta ta tsara a zo, in bayar da abin da ya cancanta in bayar a daidai lokacin da makaranta ta buƙaci wannan abu. Muna tare da su da daɗewa, amma ban fara karanta ban yi shekara ɗaya ba da su cikakke. Daga cikin manyan manyan da na samu a wannan makaranta ko abin da ke karantarwa shine in karantar in ga ɗalibai sun gane. In na karantar na ga ɗalibai sun gane karatuna, na fi ɗaliban jin daɗi. Sannan nakan tafi da farin ciki da jin daɗi dan na yi nasara kenan. In na karantar ba a gane ba, na fi ɗalibi baƙin ciki, saboda su iyaye sun ɗauki amanar yaran nan sun ba mu don mu karantar da su. Makaranta Allah da ikonsa ta zaɓo mu, ta ga mu kamata mu ba da abin da ba da. Idan muka ba da ba a karɓa ba, abin ba zai mana daɗi ba. In ko muka ba da aka karɓa, abin ne mana daɗi sosai sosai. Daga cikin shawarwarin da nake son ba iyayen yara kamar haka, su ne kamar haka. Na farko, ina son iyayen yara su ƙara dan zagewa, su ƙara hoɓɓasa gurin biya 'ya'yansu makaranta, domin da kuɗin makaranta ne ake gudanar da al'amarin makaranta. Sannan bayan sun biya kuɗin makaranta, su dage su sai wa yara kayan karatu. Babu yadda za a yi a ce mutum ya zo makaranta ba littafi zai samu wani abun arziki. Abu shawara ta gaba kuma, su riƙa bibiyar zuwa makarantar yaransu, domin akwai wasu ɓarkoki da ake samu. Uba zai biya kuɗin makaranta, Zai sai littafi, amma ba zai iya biyo yara makaranta ba i gani sun zo makaranta ko ba su zo ba. Wannan naƙasa ce ba ƙaramar naƙasa ba. Yaro za a biya mashi kuɗi, a ba shi kayan karatu, har ma da waɗansu 'yan kuɗi a ƙasa wanda zai taho makaranta don ya ji daɗi, sai ya samu wani guri ya fake. Bai zo makarantar ba, ya fake a wani guri. Lokacin da za a tashi sai ya koma gida, ya zo makaranta, ya zo makaranta. To kuma ba sa zuwa makaranta na su fita ɗauko rijista a gani yaron nan yana zuwa ko baya zuwa. Ina ba su shawara, in sun biya kuɗin makaranta, sun siya yara littattafan karatu, to su riƙa zuwa makarantar nan suna dubawa lokaci bayan lokaci, aƙalla dai sau uku a term. Ko abin da zan gaya wa wanda ya assasa wannan makaranta, irin roƙa mashi Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mashi lafiya da kuma ƙara mashi hazaƙa akan abin da ya aikata, domin gaskiyar labari mutumin ya yi iya iyawarsa a gurin abin da zai a cikin abin da wannan makaranta. Ya gina wannan makaranta da kuɗinsa da taimako irin na Allah subhanahu wata'ala, ya ɗebo marayu da yawa ta wani sassan gefe ya zuba su a wannan makaranta don su yi karatu, ba don ya karɓi wani abu nasu ba. Sannan kuma ya ɗauki ɗawainiyar waɗansu da iyayensu ba suna rayu ba marayu ba, ya ce su zo su yi karatu a wannan makaranta. Ya ɗebo waɗansu nan musamman aka zuba su a ɓangaren islamiyya da boko. Ai kaga babu masu wannan ma Allah sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu yawan arziki, Allah ya haɓaka wannan makaranta mafi gata haɓakawa.
A ƙarshe, Malam Tanko Dalhat ya ce suna da ma'aikata da dama waɗanda suke gudanar da ayyukansu a wannan cibiya, tare da yin kira ga hukumomi da su taimaka wajen tabbatar da an tantance makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma la ilma lana. Muna da ma'aikata sun kai 40, da ma'aikatan da suke koyarwa da waɗanda ba waɗanda suke koyarwa ba. Ɓangaren islamiyya da boko muna da kusan 40, sannan ɓangaren islamiyya kawai muna da sama da 15. Yawwa, so kaga muna da 45, sannan kuma sai ɓangaren tahfizul Qur'an su kuma muna da kusan guda 10 waɗanda muke da su. Ɓangaren matan aure ma muna da kusan guda biyu. Shi kuma wannan darasi ne na musamman waɗanda shi ma muke gudanarwa. Alhamdulillah, kamar yadda barista shi ne chief imam na wannan center na Alkausar Center for Islamic Education and Development ya bayar, wajibi ne ba wai don mun kasa ba a samu kuma sannan wani karantarwa ne na Alkur'ani inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walitakun minkum ummatun yad'una ila alkhair. A samu waɗansu al'umma daga cikinku waɗanda za su dinga kira zuwa ga aikin alkhairi. Duk yanda ka so ka assasa aikin alkhairi kai kaɗai ba ka iyawa, dole sai ka samu mataimaka. Mataimaka akwai inda sanayya yake amfani, akwai kuma inda arziki yake amfani. To wajibi wani lokaci sai ga cewa sanayya, yanzu muna ta ƙoƙarin neman accreditation ne mu fara karatunmu na ɓangaren School of Health Technology, fara ba da certificate. To amma kaga dole yanzu muna ta bin hanya hanya ne, su waye za su taimaka mana mu cimma gaci mu samu waɗannan ainihin accreditation ɗin da ake nema. To kaga nan arziki ba zai maka amfani ba, wajibi ne sai an haɗa da sanayya, waɗanda suka san wannan ɓangare ɗin a samu a bincika, a je inda ya dace, a je a samu waɗannan abubuwa ɗin. Kun je kun ga gini.
To a ƙarshe wasu al'umma za su san sanin inda ita wannan cibiya Alkausar.
Ita wannan cibiya tana nan garin Kinkinau, a ƙaramar hukuma ta Kaduna South, a wannan jiha tamu mai albarka ta jihar Kaduna. A wannan gari, a wannan ƙauye na Kinkinau, A kan titin wanda aka mishi suna da titin Alkausar. Lambobin waya wanda yake za a iya tuntuɓar mu a koda yaushe. Akwai namban na darakta wanda yake 080 23 73 27 51. Sannan kuma akwai ɗaya namban wanda za a iya tuntuɓar mu, za a iya samun mu a WhatsApp, wanda take 080 322 54 561. Sannan kuma 0 64 71 30 58. Waɗannan su ne lambobin guda uku wanda a koda yaushe ana iya samun mu a kansu. Sai kuma abin da ya shafi a website namu, shi kuma www.alkausar.school.ng muna kai insha Allah.
Akwai abin da kake so ka faɗi wanda ban tambaye ka ba?
To, kamar yadda kake magana, duk abin da mutum ya fara, mutane sai su ga kaman cewa kana da shi ne gabaki ɗaya. Akwai sanda kwabonka na ƙarshe za ka iya ɗaukan shi ka bayar da shi domin ganin al'umma ta ci gaba, ko domin ganin ka share ma al'umma hawaye. To ba sai ta kai ga lokacin da mun koka ba, al'amura ɗin suna da yawa kuma rayuwa ta yi tsada matuƙa a yanzu, kuma aiki ya faru kuma aiki ya yi tsaye kamar yadda kuka gani. To don haka dukkan wanda ya kawo gudunmawa wannan cibiya ba ya kawo wa MT Dalhat ba ne, a'a, ya kawo ma al'ummar musulmi ne kuma ya kawo ma al'ummar jihar Kaduna ne. Shi yasa kamar yadda barista yake magana, ita wannan cibiya an riga an mata rajista a Part C na Corporate Affairs a matsayin non-governmental organization. Shi yasa ni kaina matsayina na chairman na Board of Trustees da dukkan trustees na wannan ƙungiyar, babu wanda ake biyan shi albashi sai dai abin da ba a rasa ba na allowance. A ƙa'ida ba a biyan kowa albashi sai dai abin da ake ce ma allowance. Idan na yi hidima ko zan yi ma center ɗin hidima, shine a ɗauki ɗawainiya na, amma ba a biya na albashi. Don haka dukkan wanda ya kawo dukiyan shi wannan makaranta ko wannan cibiya, ya kawo sadaka ne, ya kawo abin da ake ce ma kaman ya kawo gudunmawa ne don a taimaki al'umma. Yawwa, so wannan gudunmawa ga dukkan wanda yake sha'awa ya ba da sadaka, ya ba da gudunmawa, zai iya bayarwa a wannan account number namu wanda yake bankin Stanbic IBTC. Akwai account number ɗin kamar haka: 0010755854. Zan maimaita: 0010755854, Stanbic IBTC. Sunan account ɗin Alkausar Center for Islamic Education and Development.
To muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, da fatan mun ƙara gayyatar ka za ka.
Na'am. In Allah ya so yarda. Kuma ina godiya da wannan karramawa da wannan ziyara da kuka yi zuwa ga wannan cibiya ta Alkausar Center for Islamic Education and Development. Kaga da Allah ya sa a wannan anguwa kake, kamar yadda muke ba da scholarship ga 'ya'yan waɗanda yake ba su da galihu ko marayu, kaga da sai mu baka guda ɗaya. Amma duk da haka ma mun baka insha Allah.
To muna godiya.
Min kisasus salihin wa nawadir zahidin. Wannan littafi wanda wannan babban malami ya rubuta.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na mai cin dogon zango wanda muka sa mai Himma Ba Ta Ga Rago. Jinjina na musamman ga abokan aiki na, musamman Alkasim Muhammad Hussaini sai kuma Bello Saji Audu wanda suka tallafa wannan shirin ya zo gare ku. Ni Aliyu Hussaini Badiko da na ja gama wannan zango nake cewa mu haɗa wani zango.
Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago.
Gaskiya dole dole na Alkausar in nemo ka. To waye ne kashe wani? Iliya! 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 Iliya!